Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Muna ba ku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Wato kamar yadda kuka sani, a wayannan kwanakin, wato mutanenmu, ko kuwa in ce 'yan uwanmu na arewa gaba ɗaya, mun fito wato social media muna ta nuna wato rashin yardanmu a kan shugabanninmu wanda suke mulkanmu a arewa kenan, kamar su sanatoci, gwamnoni, House of Rep ɗinmu da kuma su House of Assembly, wanda muke nuna musu cewa mu 'yan arewa ne kuma ba mu da wani 'yanci a ƙasar nan na wani abu, tun daga 'yan kidnapping, ga 'yan bandit, ga 'yan duk abubuwan da suna damun mu arewa. Shi yasa kwanakin nan 'yan uwa sun fito suna nuna wato rashin yarda a kan wannan abubuwan. Sai kuma alhamdulillahi, za ku iya ganin wayannan hotunan, za ku gan wato gwamnan Kano, gwamnan Zamfara, gwamnan Sokoto, gwamnan Katsina, sai gwamnan Jigawa, wato mutane biyar kenan wanda za su haɗa hannu su yi aiki tukuri ba da wasa ba. A jiya ne wato mai girma gwamnan jihar Katsina ya haɗa wani gagarumin taro a jiharsa, wanda ya kai ga ya kira wayannan gwamnoni guda huɗu, duk da shi ya zama na biyar, ya kai su can jihar Katsina, ya gabatar da jami'an tsaro wanda ya kwashe sababbi a cikin aiki, wanda za a ba su motoci da kuma mashina saboda yakan wato yan kidnapping da kuma bandit wanda suke addaban mutane a cikin ƙauyukan wato Katsina kenan. 'Yan uwa, abin da muke so da ku nan shine, dan Allah dan Annabi ku taya mu da addu'a. Insha Allahu za mu ji daɗin arewa, kuma insha Allahu wayannan gwamnoni guda biyar za su tsaya da ƙarfinsu su mana aiki tukuri inda ya kamata su mana shi. Ubangiji Allah ya ba su ikon ƙaddamar da aikin. Ubangiji Allah ya ba su kuma ƙwarin gwiwa. Ubangiji Allah ya sa duk wani shaiɗan daga cikinsu Allah ya cire shi a cikinsu. Assalamu alaikum.